Akwai wata al'ada da aka saba, za a ce wai gwamnati ta kira taron addu'a, za ta ba da ɗan abin sadaka, malamai su yi addu'a. Haba algata malam, yanzu sai an baka kuɗi za ka yi addu'a don ƙasanka ta zauna lafiya? Wanda wannan labarin yana encouraging, yana ƙarawa 'yan ta'adda ƙarfi. Yanzu misali, sai ka ji wani ya ce ai nan suka zo babur 300. Wannan cewa babur 300, kai da aka zo kana gudu cikin firgici, yaushe ka zauna ka ƙirga? Kaga idan kai ɗan ɗariƙa ne, malamin ka ya faɗi wannan. In kai ɗan izala ne, malamin ka ya faɗi wannan. In kai ɗan shi'a ne, malamin ka ya faɗi wannan. Ashe ba mu bar wata ƙofa. Daman duk wannan rigiman da kake ga mabiya na yi, daman asalin koyarwar addinin Musulunci ba na nufin a koyar da musulmi kawai ya yi tsarki, ya yi alwala, ya yi sallah, ya yi azumi kawai ba ne. A'a, shi yasa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin hijira da ya koma Madina, ya gina masallacin shi a matsayin mashru'i na farko. Wannan masallacin nan ne hedikwatar tsaro, nan ne jami'ar bayar da ilimi, nan ne asibitin da ake magani kuma ake training likitoci, nan ne komai da komai. Ka iya cewa nan ne majalisar zartaswa, nan ne majalisar dokoki, nan ne ɓangaren ba da shawara cikin lamarin addini. Saboda haka ashe addinin Musulunci zaka iske a game yake. Ko malamai suna faɗa, da zaka bi ayoyin da suka koyar da mu'amala da ayoyin da suka koyar da ibada, zaka iske ayoyin da suka koyar da mu'amala su ne mafiya yawa fiye da ayoyin da suka koyar da ibada kawai. Haka hadisai waɗanda suka koyar da mu'amala da zamantakewa su ne mafiya yawa fiye da hadisan da suka koyar da ibada kawai. Kuma mun sani mu yanzu a Afirka da muke musulunci, mun tabbatar musulunci bai shigo mana Afirka da takobi ba, ya shigo mana Afirka ne da kyakkyawar ɗabi'ar musulman da suka riƙa shigowa ƙasashen Afirka suna wucewa don kasuwanci. Ashe wannan yana nuna mana cewa al'ummar musulmi, daurin malamai a cikinsu bai takaita akan koya musu ibada kaɗai ba, dukkan ɓangarorin rayuwa malamai suna da hannu a ciki, kuma suna da role ɗin da za su taka wajen ganin cewa sun ilmantar da al'umma ya za a yi rayuwa, ya za a yi zamantakewa, har su zama sun iya amfanan kansu, sun gina al'ummansu, kuma wani ma daga nesa ya yi sha'awansu ya zo ya shiga addinin Musulunci saboda kyakkyawan ɗabi'a da mu'amala al'ummar musulmi. To gaskiya mu ta inda muka fara shine na koma jihata, na kalli wace gudunmuwa zan iya bayarwa a jihata. Sai muka ga na farko dai mun lura duk al'umma, kowane mutum da ka sani yana sauraron malami. Duk da ake ganin cewa yanzu zaka iske wani mutum ya fito yana wa malamai rashin kunya a social media da sauransu, ba fa dan ya rena malanta ba ne, a'a, yana wa malaman wasu rashin kunya. Amma shi akan kanshi lokacin da yake zagin wasu malaman, yana da wani malamin da ya yi imani da shi, in ya faɗa zai ɗauka. Ashe har yanzu shi ma da ake gani yana da wani malamin da yake koyi da shi. Wannan ya sanya sai muka ce to tun da haka ne, hanyar da za a bi a gyara gurɓacewar al'umma, a gyara lalacewar da al'umma suka yi, sai an dawo ɓangaren malamai. Wannan ya sanya muka zo a jihar Katsina, muka bi senatorial zone guda uku, Katsina, Daura da Funtuwa, muka kira malamai na dukkan ɓangarori, kowace local government sai da muka kirawo malami daga wannan local government ɗin ya zo, muka yi zama da su, muka tattauna cewa matsalolin al'umma ba jira za mu yi attajirai ne za su warware wannan matsalolin ba, ba 'yan siyasa za su warware wannan matsalolin ba, ba masu sarauta ne kaɗai za su warware, duka da malamai za a haɗu da duka waɗannan ɓangarorin, kowa ya taka rawar shi wajen ganin an gyara tarbiyyar al'umma, an gyara tunanin al'ummar musulmi. To wannan shine abin da mu muka yi a matakin mu, kuma insha Allah za mu ci gaba da faɗaɗawa. Kuma alhamdulillahi wannan yunkurin da muka yi ya ba da natija ba ƙarami ba, kuma yana kan bayarwa. To ta inda za mu bi, na farko kamar da na faɗa, muna da yanzu haɗuwa da malamai, muna kuma tattaunawa akan duk abin da ya kamata malamai su ba da gudunmawa. Yanzu misali akan harkan tsaro da ke faruwa, kowa ya san babbar damuwar yankunan mu musamman arewa ta yamma shine harkar banditry, kowa ya san wannan. To malamai me za su iya yi? Gwamnatoci suna yin iya ƙoƙarin da za su iya yi, to amma ya kamata mu san cewa 'yan sandar da gwamnatoci suke da su da sojojin da gwamnatoci suke da su sun yi kaɗan a ce su ne za su iya tsare al'umma gabaki ɗaya. To shikenan za mu zauna. Yanzu misali akwai wani yanki da ya faru aka samu wani matsala a jihar Katsina. Zan ambaci jiha musamman saboda ya faru ne kuma an faɗa media ko ina, inda aka je aka kashe masallata suna sallah a masallaci a wani yanki a jihar Katsina. Lokacin da mai girma gwamna baya ƙasar, da ya dawo ya ce zai je ya jajanta, wannan dalilin ma sa yanke hutun shi, ya dawo ce zai je ya jajanta wa al'ummar wannan yankin.
Da ya fita ya yi noticing wani abu tsakanin daga inda suka tsaya daga bakin titi zuwa shiga lungu ƙauyen da za a kai aka kai wannan harin. Ya ce sun yi tafiya ta awa 1 da wani abu a motoci irin na gwamnati. Wasu da yawa motocin sun kafe kafin a iya zuwa wannan ƙauyen. Menene abin darasi da ke cikin nan? Yanzu mutanen da ke cikin wannan ƙauyen, sai aka ce la ƙaddar Allah an kawo musu hari, suna shira za su kirawo jami'an tsaro. Daga inda za su kira jami'an tsaro, kafin jami'an tsaro su zo awa 2 da wani abu an yi abin da za a ƙare. Akwai ƙauyukan ma da ba su ma da service ɗin da network ɗin da za su kira jami'ai. To irin waɗannan al'ummar haka za su zauna ba abin da za su yi? Sai muka ce malamai su za su fito su gaya wa waɗannan al'ummar akwai abin da su ma za su iya yi, su haɗa kawunansu, su taimaka wa kansu, ya zama na ba wai gwamnati kaɗai za a jira ba. To irin waɗannan abubuwan, sannan ita kuma gwamnati me ya kamata ta ƙara bayan abin da take yi? Saraki me ya kamata su ƙara bayan abin da suke yi? Ni da kai, wani gudunmuwa za mu ba hukumomin tsaro? Wani gudunmuwa za mu ba wa yankinmu? Wani gudunmuwa za mu ba wa al'ummanmu? Ba wanda zai fito ya faɗi haka a fahimce shi in ba malami ba. Dan in ɗan siyasa ya fito ya faɗa, za a ce siyasa yake yi. Idan wani ya fito faɗa, za a ce kaza. Amma malami idan ya fito ya faɗa, to lallai za a ɗauka. Wannan muka tattauna shi ma. Yanzu haka malamai a yankunanmu suna nan suna ta kiran al'umma akan wani gudunmuwa za su ba ɓangaren tsaro. Wanda kuma bayan wannan addu'a, a tsaya da addu'a. Akwai wata al'ada da aka saba, za a ce wai gwamnati ta kira taron addu'a, za ta ba da ɗan abin sadaka, malamai su yi addu'a. Haba algata malam, yanzu sai an baka kuɗi za ka yi addu'a don ƙasanka ta zauna lafiya, don ƙasarka ta ci gaba? Shi ma wannan yana daga cikin abubuwan da muka kira malamai gaya musu. Addu'a ba a buƙatan sai wani ya biya ka. Kai addu'a saboda al'ummanka, kai addu'a saboda ƙasarka, kai addu'a saboda ci gaban rayuwanka da ta al'ummanka. To wannan yana daga cikin abubuwan da shi ma muka tattauna akai. Sannan muka ce malamai su kula, su kira al'umma. Akwai wani abu da yake faruwa a matsalar tsaro. Zaka iske a matsalar tsaro an samu mutane suna zuwa suna yayata labarurruka, wanda wannan labarin yana encouraging, yana ƙarawa 'yan ta'adda ƙarfi. Yanzu misali, sai ka ji wani ya ce ai nan suka zo babur 300. Wannan cewa babur 300, kai da aka zo kana gudu cikin firgici, yaushe ka zauna ka ƙirga? Amma ka ce wa mutane 'yan ta'adda suna yawo da babur 300, ka razana jama'ar gaba, amma ba ka gani ba. Kuma wannan ya kamata irin labarurrukan nan, Alƙur'ani ma fa ya koya mana: wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi wala rudduhu ila ar-rasul ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Dan haka labaran tsaro ya kamata al'umma su ja bakin su su yi shiru, a bar gwamnatoci da jami'an tsaro su za su riƙa ba da labarin tsaro, yadda zai zama a cikin wannan labaran akwai kwantar da hankalin al'umma da karya gwiwar waɗancan mutanen da suke cutar da al'umma. Amma yadda ake wannan, to duka malamai su ma sun yi jan hankali akan wannan, kuma suna kan aiki akan wannan. To mu yadda muke ƙoƙari da fatan insha Allahu za mu kawo ƙarshen wannan matsalar shine da muka yadda cewa dukkanmu ɓangarorin addini, malamai na dukkan ɓangarori, tare muke aiki. Idan aka fito yau malami ne a zawiya ɗan ɗariƙa sai cewa al'umma abu kaza ya kamata ku yi don ku ciyar da ƙasar ku gaba, ku ciyar da jihar ku gaba, ku inganta tattalin arzikinta da tsaro. At the same time sai wani malami daga Izala a masallacin shi sai faɗi haka. At the same time sai wani malami daga Shi'a a masallacin sai faɗi haka. Kaga idan kai ɗan ɗariƙa ne, malamin ka ya faɗi wannan. In kai ɗan Izala ne, malamin ka ya faɗi wannan. In kai ɗan Shi'a ne, malamin ka ya faɗi wannan. Ashe ba mu bar wata ƙofa. Dama duk wannan rigiman da kake ga mabiya na yi, sama ce ta ba da ƙofa. Ni misali ina malamin ɗariƙa ne, sai in fito sai in zagi malamin Izala, shi sai ya fito sai ya rama akan malamin Shi'a, shi sai ya fito. To waɗannan shi yake koya mabiya. To amma alhamdulillah, mu abin da muka tashi muna yi, muna yi ne tare. Idan muka zauna tare muke tattaunawa, tare muke ɗaukan karar, tare kuma muke fitowa mu yi magana da murya ɗaya cewa dukkan mu sunan mu malaman addinin Musulunci, ba malaman ƙungiya kaza ba. To wannan yana ba mu dama, kuma insha Allahu gaba za a riƙa ganin malaman ɗariƙa sun je tare da malaman Izala a masallacinsu, an yi wannan majalisin na kiran al'umma, na malaman Izala su zo zawiyoyi a haɗu da su a yi wannan. Wannan insha Allahu ta'ala zai rufe dukkan wannan ƙofofin da ake samun saɓani, wanda kuma insha Allahu ta'ala wannan forum ɗin zai ba da gudunmawa da wannan mubadaran da muke yi, wanda babban nufin mu a ciki shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafi al'ummar musulmi, ya ciyar da yankunan al'ummar musulmi gaba, ya zaunar da al'ummar musulmi lafiya. Sannan daga cikin abubuwan da muke faɗa, kar in tsawaita, a gurguje, akwai wata muhimmiyar nukɗa. Za ka ga A yanki gwamnati ta zo ta gina makaranta, ko gwamnati ta gina asibiti, ko gwamnati ta zo ta yi drainage dan al'umma a ƙauye. Wannan primary school ɗin da aka yi, ba ɗan ciyaman ba ne a ciki, ba ɗan gwamna ba ne, ba ɗan ɗan majalisa ba ne, ɗana ne da naka. Amma sai ka ga mun yi watsi da wannan sunan shi kayan gwamnati. Da wanne ya gina private school zai ba da albashi rabin abin da gwamnati ke biya, kuma a samu nagartaccen ilimi. Amma wannan tun da na gwamnati ne mun watsar. To ta yaya malamai za su nabbahar da al'umma cewa wannan abun fa cutar kai ne, ba gwamnati ake cuta ba?